Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa, muna muku barka da yau, barka mu da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani ‘yan uwa, a shekara ce tafi ta musulunci, dafa'i yana da matuƙar fa'ida da muhimmanci a yi shi domin samun lafiyar jiki da ingantacciyar rayuwa. Insha Allahu wannan sirri ne na dafa'i wanda ba kowa ya taɓa aikata irin wannan dafa'in ba. Insha Allahu in ma ka aikata to ko kana da kyau ka ƙara da wanka. A ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, wannan sirri ne na dafa'i bi iznillahi ta'ala, inna kafainakal mustahzi'in. A ‘yan uwa, wanda ya samu wannan sirri ya taimaki ‘yan uwan shi ta shi ta hanyar like and share, kuma a rinƙa subscribe ana danna ƙalaura domin samun cikakkun asraru da muke tura. A yadda ake aikata wannan sirri ‘yan uwa, wanda duk yake so ya samu zaman lafiya akan maƙiyansa, magautansa, abokanan gaba, abokanan husuma da sauransu, to ‘yan uwa a dage a aikata wannan sirri. Insha Allahu bi iznillahi ta'ala Allah zai kiyaye mutum, Allah zai ba shi lafiya kuma zai ba shi kariya a cikin kariyarsa bi iznillahi. Allah zai maka maganin maƙiyanka saboda wannan kafaka ce. A ‘yan uwa, inna kafainakal mustahzi'in ana rubuta ta ƙafa 111. Ana rubuta ta ƙafa 111, sai a samo a kaucin kuka, a samo a gawo. To ‘yan uwa, sai a samo tuniya, sai a je a dake su, a rinƙa zuba garin cikin wannan rubutu duk sanda aka rubuta, a sha tsawon kwana 7, to Allah zai kare ka daga sharrin maƙiya. Haka kuma akwai lazuminta da ake yi a ƙafa 11,111, domin Ubangiji Allah ya dagargaza maƙiyanka, Allah ya maka maganinsu, Allah zai maka kafa'i da su. Allah zai maka kafa'i da su, Allah shi zai isan maka a kansu. ‘Yan uwa, wannan sirri a riƙe da kyau, a saurari bayanin da ke akwai. Idan za a yi lazumin shi inna kafainakal mustahzi'ina ɗin, a abin da ake so a yi shi ƙafa 11,111. Eh, haka za a yi wannan sirri domin neman dafa'i. Ce Allah ya kiyaye ni ya kare ni daga sharrin dukkanin masu yi mani izgili ko masu yi mani gani-gani. Bi iznillahi ta'ala za ka ga yadda Allah zai maka da su. ‘Yan uwa, wannan sirri ne muhimmi, a riƙe shi sosai kuma a aiki da shi, a taimaki ‘yan uwa da shi, saboda yanayin rayuwa mu ma muka hiddo shi domin mu taimaka wanda bai samu ba ya samu. Saboda ƙarancin lokaci muke taƙaita bayanin mu a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu goron Juma'a domin fito muku da wani muhimmin sirri.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.